Ba ya sallame ba, kai kana ta hiyarka har yanzu baka gama abin da kai ba, sai shi ya gama tashi can sai sallame. Suka ce, a shi ya sallame, to yanzu kai ɗaya kake, to da nan ka yi zaune har gobe. Baka saba bai ba. Saboda ai ya rabu da kai, ya ce zuba musalla tare. Shi yasa aka kira damar miƙe a tsaye don ka ci ko inda ba ka samu mutane da shi. Tunda inda yana nan tare da kai sai ka sallame ta. Ai da liman ya ce assalamu alaikum, suka ce to yanzu ya saki kowa, kowa on his own. Daɗa da mai sallamewa, da wanda baya sallamewa, da mai miƙe a tsaye, da wanda nan zai yin zaune, duk ɗai kowa ne yanzu kuma saka babu wanda ma ata da wani yanzu. Wasu malamai suka ce a duk nan ciki sai an yi biyat. Ne ya sallame kai ma ka kace ka sallame. Sai kun ga maganar sa tana da nisa ƙwarai. Saboda in duk haka ne dole sai ka bi cikin sallamewa, to shan ma in ya sallame ko ana bin ka wasu rako'i sai ka sallame. Alabashi bayan ka sallame ka gama biya tai sai ka tashi ka cika su. Wannan la qa'ila la, babu tunanin akwai wanda zai faɗin haka. Haka wannan dai shi ya fi rinjaye cewa da ya sake ka to yanzu kai an limamin kanka. Ka yanke ma kanka hukuncin duk sallar da za ka yi. In ci gaba za ka yi da addu'o'in da sun ka zo ta'awuzat da mi da mi duk ka tsaya ka gama. In ka kammala sannan sai ka sallame. Wallahu a'lam.
Wurin yin jalsatul istiraha, bayan mutum ya zauna zai yi kabbara tashi tsaye ko kuma tun cikin sujada ta zai yi kabbara?
Duk ya tabbata. Za ka taso daga sujada ka zo zuwa jalsa za ka yi kabbara. Ko ka taso ka zauna sannan sai ka miƙe. Kamar masallatai da aka ta bala'i yanzu. In limaman da sun gane su jinkirta abu gaɗinsu. Kabbaran nan tasu. Sai a rage bala'in. Da su da waɗanda ka nihin yi suna nan hayi za su yi. Ko ma mun ka bai gane ka ji satul istiraha ba. Shi dai yana yin ta yin ta zai. Kai ma sai ka taso su luk kai abuka. In ka gama zama sai ka miƙe tsaye da kabbara. Wani suka laluba zai ce a to ya miƙe sai a zauna lafiya. Wasu suka ce a'a haka ba ta yi ba, dole a yi ta bala'i sai sun gano ana yin. Dole a yi ta bala'i sai mutane sun gano ana jin sun ce ka a kashe ta. Kazo ko cikin ahlus sunna akwai yanzu bala'i suka so a yi, ba su za a zauna lafiya. To kila dai da karantawa duk ya fi sauƙi. Ci gaba da karantawa ana nasiha. In an ka ce duk bala'in za a ta yi, to sallah wani bai sai ta a taya biki cikinta. A ci gaba dai da karanta musu akwai fa abun nan. Kana bin hanyar kuma sassauta har mutum ya je ya natsu ya gamsu, sai ko bai ji kaya ta ba shi ma sai ya ta. Cewa akwai ta fa. Kuma kana ya gaya musu ka ce ni fa ina nan yana yin ta. Don ku sani. Ina nan yana jilsatul istiraha illa ba ni kabbara. Wasu kuma akwai wanda wallahi kashe kunnuwansu dukkan motsa ka taso billahi liji sai sun miƙe. Wallahi ni na fahimci akwai wanda ko ba kai kabbara ba sun ji motsinka wallahi miƙiya za su sau da ba jiran ka su kai. Ku gane ko? To a dai ta haƙuri a ta karantarwa, a ta karantarwa, a ta karantarwa har dai a samu matsalolin su rage, amma dai ka a kashe ta. Ba ta kasuwa. Lalle. To ina ga wa alaikum salam.
Malam, dangane da kiran sallah.
Na'am.
Na ji ana ambata ba siga guda zo da ita.
Na'am.
Shi kuma nika ganin nan na iya samun wani amfani da siga guda. To sauran sigogin ba su inganta ba ko sun inganta?
A'a, lafiyar salau. Wannan matsalar ce dai ta wani imami bai riko da wannan ba. Kiran sallah da tarji'i da tarbi'i duk sun tabbata. Darasinmu na Sunan Tirmidhi ai yana ga wancan sati ma si mun kai magana akai. Gabar da muka karanta rana ya ce kenan cikin Sunan Tirmidhi. Nau'ukan kiran sallah kuma mun yi ma kiran sallah bai da kowane ingantacce ne, siga ce tabbatattu, sigogin tabbatattu na kiran sallah da na iqama.
Tanawu'i ne kawai. Kun baje na ko? Illa wa'in ga mutanen su abin da suka ni a kashe guda don su rayar da guda. Ahli sunna ba su yadda da wannan. In suna yi su, in ba su yi su na sani. Mu dai duk wanda ya samu yi zamu. Kuskure ne ka riƙe wannan kiran sallah har ya kai mutane kwata kwata ba san shi. Ai shi sama aka ta saɓani yanzu. In kan ma zo da kiran sallah yanzu da kai wani kiran sallah ko ta iqama sai ya ce a kaji ya zo da sabon addini, saboda an kashe ta tun shekara ɗaruruwa da sun kauce. Ƙasar Hausa aka kiran sallah guda. Kai har kai ko kiran sallah ba a yi. Ba a ko kiran sallah daga Allahu akbar, Allahu akbar, kaga wannan ba kiran sallah zai ba. Kwata kwata ba kiran sallah zai. Zai wani haushi da ciki ne akwai shelanta muku lokacin sallah yi. Amma bai kiran sallah, don haka babu magana kiran sallah nan. Ya dai haushi da dama in kun ka saba jin sa kun san lokacin sallah ya shigo. Shikenan. Tun ana kiran sallah na wani nau'i na bid'a an ka ko kiran sallah ba ai. An ka sa tsahin yan bariki sun ka koma ladannai. Da ya da Lagos ya gama shiriri ta tai sai zo ya riƙe muku masallaci a tabala'i. Na malam, bari mu rufe da tambayar.
Malam, game da karanta Fatiha a cikin sallah.
Na'am.
A can baya na taɓa yi maka tambaya, to sai dai duba da abubuwan da wasu limaman suke ta aikatawa sai ban samu natsuwa ba har yanzu.
Na'am.
Cewa ana iya karanta wani ɓangare nata sai a yi ruku'u ko ce a'a ba a karanta. To amma in ka duba wasu limaman za ka ga ko rabinta ma in dai kai lissafi za ka ga ba su karanta ta.
To rabin ta wajenka? Shi waje ne ko rabin ta ake ma ko rabin ta bai karanta ba.
Malam, yanayin za a duba.
Haba. Shi fa ya karance ta. Don ka lura ba ma bisa mashabar da ka ce ana iya karanta wani sashen ta abu wani sashe yake ba. Dan mu yanzu nan inda muke rayuwa ba duk 'yan malikiya muke ba. To ai Hanafiya ɗaya ne tafi akan haka ko kuma tare kamar malikiya ɗaya ba su tafi akan jawazin karanta wani ɓangare na Fatiha ba wani ɓangare ba. Ta dai aka karanta dai Fatiha. Ba dole sai ayoyinta guda bakwai ba cicicip. Su ne faqra'u ma tayassara min alquran. Ba shi suka karu ma tayassara min alquran ko misawaka ko cikin Fatiha. Ahlus sunna suka ce a faqra'u ma tayassara min alquran minimum ɗinsa aya bakwai kuma na Fatiha. Wata ma aya bakwai wani wuri ba ta yi. Ka ban jana ko? To kaga su ba musu ga wannan ra'ayin suke ba. Musu ga ra'ayin dole sai an karanta aya bakwai kuma na Fatiha, shi an minimum na ma tayassara. Daga nan har zuwa abin da ya karu duk ma tayassara ne ga lura da mai karatu. To tunda ba musu wannan masaba suke ba, kaga ya nuna cewa musu tasu masaba suke ta sai an karanta Fatiha dole. Illa abin da ya kamata kawai kai ta nazari sau bala'in sauri. Yanzu shi kakka ɗauka inda matsala take, kasa bambance tsakanin batun zuci da asirtawa. Asirtawa daban, batun zuci daban. Wani duk inda aka asirta sallah a karatu a cikin sallah batun zuci ya kai. Babu wannan abu, babu wannan ibada, in sharadi ce babu sallat. Shi ne kai haka kai zugum ka kama karatu, shi ko karatu cikin zuciya ai kun san haske ɗaya kila ya shi gudu. Page ka gama, alhamdulillah rabbil alamin ka kare. Kun gane ko? Iri ne mutum zai ce alhamdulillah dali na amin ya gama. Ka gani? Can cikin zuciya ce. Akwai wanda ma hotonta ma zai kallo ya kare da ita. Yana tasowa da kaga ya yi tsaye za a kawo mai shahin Fatiha da ya kalle ya sai ya duka don har ya karance ta cikin zuciya ka magana. Asirtawa daban, karatu cikin zuciya daban. Wanda ya karatun da addoli cikin zuciya ta yi da an ka ce asirta bai ba. Abin da aka ne da asirta shine ya kasance harshenka da labbanka da sauran gaban da aka buƙatuwa zuwa gare su cikin wannan yanayin na magana su kawai kan wuce. Ta da ko kai mai magana ko majana ko ba ta sautin ka kaka ji ba, sai dai ta kawai motsin da kake kasan kana wata magana. An majana ko shine asirtawa. Shi ko bayyanawa, akwai bayyana da iya miƙidarin abin da aka so ya kasance masmu kunnanka, abin da kunnanka zai ji. Duk daga nan matakin bayyana. Shi sa ai da liman ya sake ka To duk surar, duk karatun da za ka yi bayyane, ba hana nin shine bayyana ba, wai sai wani ya ji ka. Duk kaga wani ya ka buƙaci wani ya ji ka, to tare yake da kai. Daka abin da a bayyana shine ƙira'a ka ta komo ma ga kunne kai, ya zanta nan kaka jinta, yanzu ka bayyana ta. Daga nan sai ka ɗaga ta zuwa ga mutum guda in shi a bayanka. Daga nan sai ka ɗaga ta zuwa ga mutum biyu da a bayanka. Daga nan sai ka ɗaga ta har ka kai irin wannan volume ɗin kun ka ji limamai na karanta don kowa ya jiya. Amma asalin bayyana daga jin ka kai ɗai. Kamar yanzu in ni tashi zan ranka sallah sai in ka ko kuma ni zan fara sai in ka alhamdulillah. Ta da yanzu sautin ni ɗaya ka ji ni. Kuma yanzu cikin hukuncin na bayyana niki. Dan hukuncin asarta shine in kanta haka. Kun gane ko? Da haka ku kalli matakan. Da na yi magana da yanzu ta dawo ga kunne na ni jita, na bayyana. Daga nan har kunnuwan miliyoyin mutane. Duk cikin hukuncin bayyana ake. Da na yi magana da ko ni ba ta dawo ga kunne na, amma kuma akwai motsin gaban magana ciki, shi kuma na asirta. Da na yi ƙasa da haka to batun zuci ne, babu cikin ibada, babu inda wani batun zuci yake cikin sallah. Ana shi ma an kai. Ina fata kun fahimci abin da ake nufi. To da haka ka ji abin da kila ka faruwa, suna gaggauta karatun Fatiha, batun zuci sun kamar da ita. Ba wai karatun Abbasi ba. Amma dai shi karatun Fatiha suran nan bakwai wajibi ne, babu sallar duk wanda bai ta ba. Sai wannan wanda ka bin limami ne da limami ne ɗauke. Amma dai ga yiwuwar ka karanta ba karanta kuma ka iya ta, to sallar sai ta lalace sanadiyar haka. To bari mu tsaya yan uwan musulmi, muna roƙon Allah mu ɗauke saki abin da muka faɗi daidai Allah ka sa masa albarka, wanda kuma kai kuskure Allah ka yafe mana. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.